Ji kuna gani kuma. Dan menene bai ce ba za a kai su wannan sojojin a gusumcin Najeriya? Ba akwai Delta ne, Delta Niger kuke cewa ko menene, inda da akwai man fetur kin can? Ba can bane da akwai man fetur? Can da ya kamata a kai su ko? Yo, arewa me ke akwai? Arewa ba komi ko? A kai su arewacin Najeriya, gusumcin Najeriya mana. Amma arewa za a kawo su. To kashi. Za a kawo muku su arewa, kuna so ba ku so. Mulkin Tinubu, Tinubu ya je ya sa hannu bisa takarda, ya je ya kwaso kuɗi. Tun da gani ya yi shiru bai ce komi ba. Ai shugabanni da dama sun fito su yi magana. Shi shiru yayi bai ce komi ba. Na gan shi ma jiya. Ya tafi ƙasar Ghana. Ya yi jawabinsa a ƙasar Ghana bisa kan shugaban ƙasar Ghana da aka abin nan. Kun yi kallo? Kun yi kallon bikin Ghana da aka yi? Shugaban Ghana. Kun ga ɗan yaron nan namu, Kapitan Traore? Billahi lazi da ya fito duk Ghana ta tashi tana ta kuwa, tana ta murna. Kamar dai wani mala'ika ne ya zo. To, Allah ya ba mu shugaban ƙasa wanda ya fito ya yi magana. Shugaban ƙasar Faransa ya ce billahi lazi ba a kore su ba daga Afirka. Ku ji kare da yi. Ce ba a kore su ba. Mu kuma kore su muka yi. Ya ce muna nan yanzu mun kulla babbar hulɗa da ƙasar Benin. Muna gini a Benin. Haka ya faɗi. 'Yan Benin ba sun karatar da Cani ba. To Allah ne kenan yana wanke fuskar shugaban ƙasarmu. Ba abin da za ku iya yi, ku dogara da abin da Allah ya ce. Don Allah, don annabi, ‘yan uwanmu, musulmi ‘yan uwanmu waɗanda muke makwabtaka da su Najeriya. A yau Najeriya ya kamata ta ɗarme mana gindi. Ya kamata a yau Najeriya ta ɗarme ma shugaban ƙasar mu gindi. Saboda baya neman abin da zai takura ma arewacin Najeriya. Baya neman duk wani hatsarin da zai kawo tashi hankali a arewacin Najeriya. Ku wanda yake na yana yi, abu ababen da yake na yana faɗi. Ba wani abu bane illa ya ga ƙarshen kwanciyar hankali ta tabbata a arewacin Najeriya. Kada a zo a mai da arewacin Najeriya filin yaƙin daga. Abin da yake na yana faɗi ke na fito yana faɗi, har shugaban Faransa a yau ya ba shi gaskiya. Ashe ko ya kamata ku kama masa. Ku kama mana. Dan Allah, dan annabi ku kama mana. Kamar yadda muka kama muku a lokacin da Biafra ta so ta raba Najeriya. Kun san wannan tarihin ko? Mun kama, muka kama, ba a raba arewa ba, a raba Najeriya ba. Mun kama muku muka ce ba za mu yi dam ba ta wuta. Wutar lantarki muka ce mun ba Najeriya 'yancin ruwa su tafi a Najeriya, a yi dam, a yi dam na kirki mu samu wuta mu saye daga Najeriya. Mu muka amince haka. Wannan ababen duka ya kamata a yau suna cikin ƙwallowinku. Tarihi ne wanda kun san shi. Da kunya a yau ku huto mana saboda shugabanmu ya huto yana yin zantattuka bisa shugaban ƙasar Faransa, sai ku goya ma Faransa baya, ku huta bayan ɗan uwanku musulmi. To Allah ya shafe komi da komi a yau, Allah ya tabbatar da gaskiya. Shi wanda ya sa Allah gaba, kamar yadda na faɗi, ba za a yi kunya ba. Ku da kuke nan kuka zarge shi kuka ce bai faɗi gaskiya ba, ku ne a yau kuka yi kunya saboda Macron ya zo ya kunyatar da ku. Ya kuma kunyatar da Tinubu, ya kunyatar da Patrice Talon, ya kunyatar da Alassane Ouattara, duka kafkinsu ya fito kirkiri ya faɗi. Ya fito. Cewa mu muka tashi, mu muka ce shugabannin da suka ce sun kori ƙasar Faransa ma daga baya bayan nan kwanan nan. Ya ce mu ne Faransa muka ce musu ku faɗi. Tunda za mu taya mun ba ku izini ku rigaya mu faɗi kamun mu mu faɗi. Haka ya faɗi. To kashi. Jama'a, kuna bisa kan filin To Kashi. Shafi na uku. Kuna tune ba da daɗewa ba mun muku maganar cewa za a gina babbar matatsar bakin mai, babbar matatsan mai a garin jihar Dosso. Wannan matatsan mai an yi biki ma na filin da aka keɓe na musamman domin gina ta. To amma a lokacin mun ga an kawo wani babban kamfani na ƙasar Canada wanda shi ne zai gina wannan Matatsan mai da za a yi a Doso. Mun yi murna ganin haka ƙwarai da gaske, an keɓe fili, an ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. To, kaji jama'a, akwai ɗarmin kai, saboda ni in na ga abin ɗarmin kai ba na kwana sai na faɗe shi, saboda watakila gobe za a yi raskwana. Na saurari rahoto da ɗan jaridar da ya yi bisa kan wannan zaman taro da 'yan ƙasar Algeria suka yi. 'Yan ƙasar Algeria na kamfanin mai da ministanmu na mai suka yi zaman taro na ganin yarjejeniya da tsarin da ya kamata a yi, hanyoyin da ya kamata a bi na gina wannan matatsan mai. Masana Algeria wanda suka ce za su karɓi ma wato injiniya na Nijar guda 40 su tafi a can Algeria a karantar da su, a forar da su bisa kan al'amuran wato kamfanin matatsan mai. Tambaya ta a nan ita ce, ina Kanada, 'yan Kanada an yi watsi da su ko kuma har yau muna cikin kwangila, har yanzu muna neman wanda zai zo mana da sauƙi? Kun san ana haka nan. Wani lokaci idan kana so ka yi gini sai ka yi kiran 'yan kwangila daban-daban, ka ji wannan kaka zai wannan wanda zai maka amfani da shi za ka aiki. Nan ne muke ko kaka? Wannan kira ne nake ga ofishin ministan man fetur ya huto ya waye ma 'yan Nijar kai bisa kan mun ga 'yan Algeria, ina 'yan Kanada suke. An yi watsi da kamfanin Kanada? Tambaya ce da Muhammad Ataka ya yi, saboda na yi fira da mutane sun kire ni ma sun ce wai menene wannan? Na ce wallahi ban sani ba, amma zan faɗi a cikin filin tokashi. Makircin Faransa baya karewa. A kwanan nan, wannan shine shafi na huɗu. A kwanan nan makirtaccen tashar talabijin ta Faransa wadda muke kira da harshen Faransanci France 24, da Hausa mu ce France 24 da Ingilishi, ta fiddo wani rahoto inda ta nuna cewa al'amarin tattalin arziki ya dabaibaye a Nijar tun lokacin da aka yi juyin mulki. Mi ta gwada a lokacin nan? Ku ji fa, to kashi. Bata nuna komai ba sai ta gwado fotunan motoci da ke ɗan layi a wurin gas station, wato station d'essence inda ake sai da mai. An kawo jerin motoci suna jira saboda akwai rashin mai kaɗan da aka yi a kwanaki a birnin Yamai. Saboda hanya motoci sitar-sitar na mai suka yi ɗan latti, aka yi ɗan latti, mai bai shigo ba da gaugawa a garin Yamai. Shi ne wannan fotunan aka ɗauka. Da aka ɗauka sai suka sa suka ce ai matsala gashi Nijar babu arziki ya tabaibaye, gashi abin da aka yi, gashi abin da aka yi. Makirci. Shugaban kamfanin man fetur Sonidep ya fito ya magana ya ce babu matsalan mai ko kaɗan a Nijar. Ya ce Nijar ba ma fatar mu ga an zo a gidan mai sayan mai, mai babur, mai mashin da mai mota ya kasance ba mai. Ya ce wannan ba ma fatar haka, ba za a yi haka ba. Ya ce ɗan latti da aka samu a kwanaki an same shi, kuma an samu na ɗaya a lokacin da ruwa suka yi gyara, hanya ta cire, akwai ɗan latti da aka samu, amma ba a yi rashin mai ba. Tattalin arziki a cikin bincike da masanin kimiyya suka yi, tattalin arzikin jamhuriyar Nijar sai ci gaba yake duk da takunkumin da aka sa mana. Kuma a yau ya za a ce a ƙasa tana cikin matsalar tattalin arziki alhali ita ke biyan ma'aikatanta tun da yau shekara 1 da wata 5? Albashin ma'aikata gwamnati na biya, albashin 'yan makaranta gwamnati na biya, duk wani bashi da gwamnati tsoho ya ci ana nan ana ta biya, babu latti. Al'amarin tattalin arziki yana nan yana tafiya inda ya kamata. Makircin da adda kwai a ba wani abu ba ne illa Faransa da take nemar ta shafa kashin kaji kawai a fuskar dukkan abin da gwamnatin nan yake yi. Bayan haka nan kuma tana amfani ƙwarai da 'yan kasuwa namu, na faɗi na ƙara faɗi kullum, kuma ci gaba zai da faɗi. Tana amfani da 'yan kasuwar mu har ba kaɗan ba. Hatta a kai inda albasa ta yi tsada, albasa suke tashi su tsaye su saye, a saye komi duk abin da aka san mutane za su amfani sai su saye su ɓoye ko su aika ƙasar waje, saboda kawai a samu talauci, a samu matsala a Nijar. Shugaban ƙasar Nijar ya so a da Ya so ya hana fitar albasa sam sam sam, a ce albasa ba ta fita. Amma mashawarta suka ce masa a'a, kar ka yi haka, saboda albasa lalace take, idan ba a fita da ita ba za ta yi tsami ta lalace. Mafari kenan aka bari. Mafari kenan aka bari. Wannan wani shafi ne da zan dawo bisa kansa insha Allah a filin Mu Lura Mu Gane, bisa kan makirci da 'yan kasuwa suke nan suna yi. Kuma wannan al'amari Abdurrahman Tchiani ya san da shi, yana cikin ransa har ba kaɗan ba. Ana amfani da su har ba kaɗan ba domin gurfanar da tattalin arziki wanda ake nan ana ta gwagwarmaya cewa ya ci gaba. Tunda komi a yau da kanmu muke, ba ma neman dala wurin kowa, duk abin da muke a yau da kuɗinmu ne muke yi. Jama'a, akwai 'yancin da ya wuce haka? To kashi, akwai 'yancin da ya wuce a yau zaka tashi ka yi komi da komi da kuɗinka, da ɗan abin da kake samu, da ɗan masarufin da kake nan kana ba mutane, ana raye. Wannan shine 'yanci. Ba ma kamo dala ko daga ko ina. Arzikinmu ne, ɗan abin da ke muke samu da shi muke amfani. Ko lokacin da ake mulkin demokarasiya, ana mulkin abu kaza kaza, watanni nawa aka yi ba a biyan ma'aikata? Watanni nawa aka yi gidan likita ba magani? Duk da abin nan da aka yi. Har ki tashi talabishin ta ƙasar Faransa ki fito ki ce tattalin arzikin jamhuriyar Nijar tun lokacin da aka yi juyin mulki ya dagargaje. Faransa ta dagargaje saboda an nuna mana fotuna da bidiyo wanda aka nuna ƙasar Faransa mutane na nan suna a cikin shara neman abinci. Suna neman abincin ransu. Faransa za ta yi talauci. In sha ma Allahu za ta yi talauci nan gaba. Tunda mun rufe komi da komi. Amma kuma ƴar uwanmu Najeriya za ta buɗe musu hanya. Najeriya za ta ba su masabka. Najeriya za ta ba su fili su zo su kwashi abin da suka ga dama, su tada mana hankali. To kashi. Allah Ubangiji ya sada mu a ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka daga nan Amurka ke sallama zuwa gare ku. Allah Ubangiji ya tsare mu.